بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da yardan Allah da taufiƙinsa mun iso kan darasi na 22, wadda daga shi sai darasin ƙarshe. Wadda darasi na 22 ya fara ne da cewa ad-darasu thani wal 20, darasi na 22. Sannan abun da darasin ya ƙunsa tattaunawa ne shi ma tsakanin wasu mutane. Inda ya fara da cewa Hamidu tabibun, Hamidu likita ne. Ya fara da bada labari kenan. Sai yake cewa mai maganan kenan, zaujatuhu mudarrisa, matarsa kuma malama ce mai karantarwa kenan. Ismuha Amina, sunanta Amina. Hamidu lahu arba'atu abna, Hamid yana da 'ya'ya guda huɗu. Hum su ne Hamza wa Uthman wa Ahmad wa Ibrahim. Waɗannan su ne 'ya'yansa guda huɗu. Ahmad wa Hamza ɗaliban. Ahmad da Hamza ɗalibai ne su biyu. Ahmadu ɗalibun mujtahidun wa Hamza ɗalibun kaslan. Ahmad ɗalibi ne mai ƙoƙari, amma Hamza ɗalibi ne malalaci. Ƙala Yusuf, sai Yusuf ya ce, to kaga tattaunawan zai fara kenan. Indi khamsatu aqlamin, ina da abun rubutu guda biyar. Hadha qalamun ahmar, wannan alƙalamin ja ne, abun rubutun kenan ja ne. Wa hadha qalamun azraq, wannan kuma alƙalamin kore ne, wanda muke cewa koren biro kenan, wadda ake rubutu da shi normal, ba wadda ake makin da shi ba, wadda ake rubutu da shi mafi yawa. Wannan kenan. Sai yake cewa wa hadha qalamun akhdar, wannan kuma koren bairo ne, shine mai ruwan ganye kenan. Wa hadha qalamun aswad, wannan kuma abun rubutun baki ne. Wa hadha qalamun asfar, wannan kuma abun rubutun yellow ne. Qalat Zainabu, sai Zainab kuma ta ce, indi manadilu kathira, ina da hankicin masu yawa. Mindilun shine hankicin, manadil kuma jam'in hankicin, hankicin da yawa kenan. Hadha abyadun, wannan hankicin din fari ne. Wa hadha asfarun, wannan hankicin din kuma yellow ne. Wa hadha ahmarun, wannan kuma ja ne. Wa hadha azraqun, wannan kuma kore ne, bulu kenan, ba mai ruwan ganye ba. Misalin dai da na bayar a wadda ake cewa bulu ne kenan, da Hausa kuma kore ne ake cewa, ko a ce bulu da Turanci. Bulu Turanci ne, da Hausa dai kore ake cewa, koren bairo. Jayyid, amma dai almuhim an fahimta, ba mai ruwan ganyen ba, ɗayan wadda ake rubutu da shi normal. Sai ake cewa qalat laha Fatima, sai Fatima take ce mata, a indaki mindilun akhdar, shin kina da hankicin mai ruwan ganye? Sai qalat, ita kuma sai ta ce, la, a'a, ma indi mindilun akhdar, ba ni da hankicin mai ruwan ganye. Qala Talha, sai Talha kuma ya ce, indi mafatihu kathira, ina da keys, ina da kiki mabudai masu yawa kenan. Hadha miftahul ghurfa, wannan kiɗin ɗaki ne. Wa hadha miftahul haqiba, wannan kiɗin jaka ne. Wa hadha miftahu sayyara, wannan kuma mabudin mota ne. Ki shine mabudi, shine miftah. Qala Sufyan, sai Sufyan kuma ya ce, hadha, yake cewa fi baladina, a garinmu. Sufyan, maganar Sufyan kenan. Qala Sufyan, Sufyan ya ce, fi baladina masajidu wa madarisu kathira, a garinmu ko a ƙasanmu akwai masallatai da makarantu masu yawa. Wa fanadiqu qalila, amma hotels kaɗan ne, ba su da yawa.
Sai aka yi tambaya, a ha'ula'i atibba, shin waɗannan likitoci ne? Sai aka amsa da cewa la, hum mudarrisun, a'a, su malamai ne masu karantarwa. Wa hum ulama'u kibarun, wa hum ulama'u kibarun, su manya-manyan malamai ne. To wannan shine abun da ya shafi darasi na 22 a matakin farko kenan. To sannan a ƙarƙashin darasi na 22 ya kawo wani matlab wanda zai mana bayani akan wani nau'in suna ne cikin sunaye, wanda wannan nau'in sunan kamar yadda muka sani, wani sunan zaka gan shi an sa masa rafa'a, dhamma, an ce Muhammadun, wani sunan za a ce a sa masa fatha, nasba, a yi masa nasba a ce Muhammadan, wani sunan zaka ga an yi masa kasra an ce Muhammadin. Amma akwai wasu sunaye waɗanda su ne mamnu'un min as-sarf, su kuma muhallin da ya kamata kaga an sa kasra to fatha zaka ga an sa. To amma fathan tana matsayin wakiliya ne na kasra, don haka akan irin waɗannan sunayen zai magana. Sai ke cewa al-mamnu'u min as-sarf, mamnu'un min as-sarf shine wannan sunan da baya karɓan kasra, saboda malamai suna maganan cewa a ɓangaren nahawu kenan, saboda yana kama da fi'ili, fi'ili shi wannan sunan kenan, fi'ili kuma baya karɓan kasra, don haka shi ma baya karɓan kasra, sai dai a sa masa fata. Sai ke cewa al'anwa'ul atiya min al'asma'i mamnu'atun min as-sarf, sun nau'in nau'in sunayen da za su zo na daga sunaye, da ma'ana nau'i nau'in sunayen da za su zo a nan gaba, dukansu suna cikin nau'o'in mamnu'un min as-sarf, sunayen da ba sa karɓan kasra, kaman fi'ili, mun ga fi'ili baya karɓan kasra, to haka su ma ba sa karɓan kasra, sai dai ka sa musu fata a maimakon kasra. Wannan kenan. Sannan kuma ba sa karɓan tanwini, kamar yadda fi'ili ma baya karɓan tanwini. Sai ya fara da na ɗaya yake cewa Zainabu, Maryamu, Fatimatu, Aishatu, Makkatu. Sannan suna na gaba Juddatu. Waɗannan duk sunaye ne na yanka. Sannan na biyu Hamzatu, Usamatu, Muawiyatu, Talhatu. Sannan sai na uku, nau'i na uku kenan, Uthman, Affan, Sufyan, Marwan da Nu'man. Sannan nau'i na huɗu yake cewa ba kenan, duk a ƙarƙashin na uku yake, sai yake cewa Kaslan, Jaw'an, Atshan, Sha'ban, Shab'an kai ba Sha'ban ba, Shab'an. Sannan sai Mala'an. Wannan da sunaye ne. Wannan kenan. Sannan kuma sai na huɗu a shine Ahmadu, Anwaru, Akbaru, As'adu. Duk waɗannan sunaye ne. Sannan sai baɗin na huɗu Abyadu, Aswadu, Ahmaru, Asfaru, Akhdaru, Azraku. Duk waɗannan sunaye ne na kaloli. Sannan sai Waliyamu, Edwardu, duk sunaye ne. London, Paris, Pakistan, Baghdad, Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yunus, Yusuf, duk waɗannan sunaye ne. Sannan sai na shida a aghniya'u, asdiqa'u, aqwiya'u, atibba'u. Sannan sai ba fuqara'u, wuzara'u, zumala'u, ulama'u. Na jim masajidu, madarisu, fanadiku, makatibu, daƙa'iku. Na daƙiƙa, na mintoci kenan. Manadilu, mafatihu, fanajinu. Sannan sai karasiyu. Wannan dukkan sunayen nan dole mutum ya haddace su duka. Duka dole mutum ya haddace su ta yadda a matakin farko kenan, a matakin farko a matsayinmu na masu koyon larabci dole ne mu haddace su. Ta yadda duk wanda ka gani ka san cewa baya karɓan kasra, baya karɓan tanwini, dama ba za ka sa masa ba. In ka gan shi a muhallin kasra ko da min ya shige shi, to fatha za ka sa masa a maimakon ka sa masa kasra. Tamarin sai ya ba da aiki da cewa iqra waktub. Ba iqra waktub kadai ba ne.
Yake cewa ikra alkalimatul atiya, ka karanta kalmomin na masu zuwa, waktubha, sannan ka rubuta, ma'a dhabti awakhiriha, sannan ka wasalce ƙarshen su. Ga sunan nan Muhammad, Khalid, ga shi nan dai sunaye kaca kaca, kowanne ana so ka yi wa ƙarshen sa wasali. Sannan sai ya ba da sababbin kalmomi, yake cewa alkalimatul jadida: alfinjanu, kofi, wani nau'i ne na kofi, fanajin jam'in su, sai almadrasatu makaranta, madaris makarantu, almasjidu masallaci, masajid masallatai, addaqiqatu daqiqa minti kenan, daqa'iq mintoci, almindilu hankicin, manadil hankicin da yawa, almiftah mabudi, mafatih mabudai, abyad fari, ahmar ja, akhdar kore, aswad baki, Azraq bulu, asfar yellow. Wannan shine ƙarshen darasi na 22, sai Allah ya sada mu a darasi na 23. Waɗannan ayyukan wajibai ne, wajibai ne, wajibai ne ga mai son ya koyi larabci, ga kuma mai son ya zama na cewa ba ɓata lokacinsa yake yi ba wurin karatu ɗin. Insha Allah ta'ala, Allah ya datar da mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.